Films Production, Abuja.
Na shiga damuwa iri-iri wanda sai da na ji duniya ta ishe ni. Amma da na shiga wata ƙungiya, sai gashi duniya ta dawo min sabuwa, har ta kai a wurin aiki duk abin da na yi ba a mun magana. Hakan ya sa na yi farin jini a wurin al'umma. Ba don komai ba saboda na yi kuɗi.
Ranka ya daɗe. Ni na ƙagu ka yi min bayanin wannan wace irin ƙungiya ce.
Kwata-kwata talaka bai kalar wahala ba. Da za ka shiga ƙungiyar nan, da ka ji daɗin rayuwarka.
To ni abin da nake so ka yi min bayani dalla-dalla yadda wannan ƙungiyar take.
Sharaɗin wannan ƙungiya shine
Hajiya, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Mota na ne ta samu matsala wallahi, shi yasa ban samu ƙarasuwa da wuri ba.
Kai, ai dole motar ka ta samu matsala tunda kana hawa ƙaramar mota.
Hajiya, motar ma yaushe na siya?
Yanzu na aƙalla za ta yi kamar wata nawa?
Mota na ba zancen wata ake yi ba, za ta kai kimanin shekara 1.5.
To ni kuma a cikin wannan lokacin ina ganin na hau motar sama da kala biyar. Kuma kowace ta sai na ga dama nake hawanta.
To Hajiya, ai ku manya ne. Kowanne iri kuka yi ra'ayi za ku iya hawa. Guda 100 ma za ki iya ki hawa yi.
Shi yasa ni ma nake son ganin ka kullum cikin wannan daular.
Hajiya, ni ma ina so in tsinci kaina a cikin wannan daular, sai dai ban san ya zan yi ba.
Tuntuni na ma ta yin hanyar zama haka, amma ka ƙi. Wallahi Sadiq, dan ina ƙaunar ka shi yasa na gaya maka yadda na yi na mallaki tawa dukiyar. So nake kai amfani da ƙwaƙwalwarka da kuma wayewarka ka zama abu kwatance a garin nan, kai ba ma garin nan ba, gaba ɗaya duniya.
Alhaji, barka da zuwa.
A'a. To, Alhaji, ka dawo ba lokacin da ka saba dawo ba, kuma duk ka dawo a firgice. To, Ubangiji Allah dai ya kyauta. Allah dai ya sa lafiya.
Za ka ɗauki Aisha kuma ba tare da tambaya.
Jamila, dama ba bacci kike ba, amma kina jin shigowa na kika shiru kamar baki ji ba.
Ta ya zan yi bacci bayan ka haramta min haƙƙina da yake kanka?
Jamila, da kin san halin da nake ciki, da ba za ki furta wannan kalaman ba.
A kan me za a dake ni a hana ni kuka? Duba ka ga ƙarfe nawa ne yanzu? Irin wannan lokaci ne ya kamata mai gida ya zo wurin iyalinsa. Wannan wane irin mulkin mallaka ne kake shimfiɗawa a cikin gidan?
Jamila, na zata baƙin cikin da na baro a ofis, a can zan bar shi. Ban yi zaton zai biyo ni har cikin gidana ba.
Dakata Sadiq. Ba sai ka gaya min cewa kana da ofis shine zan san dalilin yin min irin wannan wulaƙancin da kake yi min. Kana tunanin Allah zai barka ne har ka samu nasara?
Jamila, na fahimci kin canja alaƙata da ke daga yadda na santa a baya. Saboda haka ni kaina zan yi ƙoƙarin canja zamantakewar mu da ke a cikin gidan nan. Zan mai da ita yadda kike buƙatar ta.
Sadiq.
Ki haƙuri ‘yata. Ina so na rayu da ke, da baki dukkanin farin ciki da uba ke ba ma ‘yarsa. Amma a yanzu ba ni da damar haka. Mutuwarki ita ce mafi muhimmanci a tattare da ni. Rayuwarki ba ta da amfani a gurina a wannan lokacin. Ya zama dole in rabu da ke, ko da ina so, ko da ba na so. Ki haƙuri ‘yata.
Aisha. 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 Sadiq, Sadiq, magana nake maka, nace maka ina ƴata? Ina Ka kai min yarinya na.
Na faɗa miki ban san inda take ba, ni ma ita nake nema.
Ban yo kisan ba, ba ni na aikata ba. Ba ni ne, ba ni ne ba, ba shi ne ba, wallahi ba ni ne ba.
Wallahi ka kashe ta. Yanzu Allah ya nuna ma a mafarki, ashe da ma da gaske kake. Ka kashe ta.
Wallahi Jamila, ban kashe ta ba. Ta yaya zan kashe 'yata da hannuna?
Ƙarya kake yi, munafiki. Dama ka ce za ka canza ma. Ashe ‘yata za ka kashe. Mu je ka nuna min inda gawan ‘yata take. Don Allah. Don Allah ka nuna min inda gawan Aisha yake. Wallahi tallahi ba zan taɓa yadda ba. Sai mun je ka nuna min inda ka ɓoye min gawar ‘yata. Bayan Allah ya nuna min a mafarki lokacin da ka kashe ta a ɗakin bayan gida.
Ba Jamila. Wallahi na ɗauki lokaci ban je wannan ɗakin ba. Na manta yaushe rabon da in shiga wannan ɗakin.
Da wannan wuƙar ka kashe ta. Kuma a ɗakin da ka kashe ta, a nan jini ya ɓata maka hannu. Yanzu haka can zan je in fito da ita. Ina ka kai min ‘yata? Ina ka kai min gawar ‘yata, eh?
Haba Jamila. Na faɗa miki wallahi ban kashe ta ba.
Ƙarya kake yi, munafiki, wallahi ƙarya kake yi. Idan baka kashe ta ba, ina ka kai ta? Eh, ina ka kai ta?
Jamila, wallahi ban kashe ta ba.
Ka duba ka gani. Duba ka gani. Ji jikin ka, ji jinin Aisha ta. Me ta maka? Dan kawai baka ƙaunata, shikenan ita ma baka ƙaunanta. Laifin me ta yi maka, eh?
Jamila, ta yaya zan kashe Aisha da hannuna? Bayan Aisha ina son ta a zuciyata fiye da yadda ba kya tsammani.
Ƙarya ne. Ƙarya kake, Sadiq, da kana son ta ba za ka kashe ta ba. Ba za ka kashe min Aisha ta ba. Mu je ka nuna min inda Aisha ta take, dan Allah.
Ba ni ba ne ba, ban aikata ba. Yau na shige ƙangin rayuwa, zuciya uku ba ka hadari. An yau kisa aka ce ni ne, rabana ka fidda ni a garari. Wayo ni wayo kaina, zuciya tana faman kuna. Kuka nake a idona, da jarabta wannan mai kuna. Ga sasari a jikina, duka ya sani da mota. Zargi ake wai ni na kashe ‘yata da hannuna. Haka zalika wai sun ce ni na yo kisan maman matana. An kashe mai gadi na ma, ya zan yi ne da rayina?
Wayyo Allah.
Babban yayana. Tambayar da zan yi wa al'umma, mene nake nema duniya zai sani na yi kisan gilla ga 'yata da babban yayanmu? Ya jalali wal ikram, Allah ina roƙon afuwa. Kai ne kace dukkan tsanani saukin shi na nan tare da shi. Allah ka fidda ni a ƙarshe, kowa ya shaida ba ni ba, ba ni